For this dance, you don't do shakara. Oh yeah, like this, like that, like this, like that. Put your hand to the front and your hand to the back. Skele, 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 skele. Okay, what is the plan? I have met all of your demands. Say you want to dance, you want collect money from my bank. Oh yes, scatter the ground. Got the baddest they make them in town. When they see me around, they dey scatter the dance like clown. Oh yeah, video go. Oh yeah, so do do. Yeah. Oh yeah, dance to the ground. Like this, like that. All the girls they dance galala. For this you dance no cause kasala. For this dance you don't do shakara. Oh yeah, like this, like that, like this, like that. To your hand, to the front, and your hand to the back. Skele, skele, skele.
Baba.
Lisa ta shigo kuwa?
Ba ta shigo ba. Ni ma expecting ɗinta yanzu.
Kwata-kwata yau bata shigo ba, amma ina ga tana hanya ne.
Baba, na yi niyyar shuka mata rashin mutunci ba.
Cool baba, tana zuwa fa, za ta zo.
Amma kaka da na san trap ɗin da zan sa mata. Bari in shiga ciki.
Alhaji.
Yawwa. To ni zan wuce.
Alhaji, dama wata shawara ce da ni na zo gurinka. Dan zauna mana.
Faɗi a gurguje, sauri nake.
To, dama maganan Fatima ne da Adnan. Me zai hana a sauya wannan magana?
Fatima da Adnan. Ban fahimce ki ba.
To, idan aka na ga Fatima, idan aka ce aka ba Fatima Adnan, gaskiya ba a yi mata adalci ba. Ina dama dama ma a ce Abubakar, dan na ga ya fi Adnan hankali, natsuwa da kuma sanin darajar jama'a.
Ke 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 ke, dakata dole dole. Billahi lazi yanzu ne na tabbatar da baki da hankali. To bara ki ci. Ni ba mijinta ce ba ne, ba kuma mijin Hajiya ba ne. Da zan bar maganar mahaifina na ɗauki taki. Da kai kar in sake jin wannan magana daga baki ki.
Haba Alhaji, ya za a ina ji ina gani a ɗaurin zani da tsanani? Kar ka manta fa ita kaɗai na haifa fa.
Sannu me ya? Ai yanzu ne na ƙara tabbatar da cewa ke ka dahuma ce. Saboda tsabar ka dahumanci kin manta matsayin uba akan yako? Kin manta ni a matsayin ubanta na fiki yanci, na fiki yanci da ita? Kin manta ni a matsayin ubanta na fiki iko da ita? Eh? Kuma saboda butulci ki manta da irin abin da uban ɗan nan Adnan ya mana? To shikenan, mu je, na ji na yadda Adnan ya sawaice. Wa ya sawaita shi? Ba hannun ki girma ba? Ai idan ma sawaicewar ne, ke kika sawaita Adnan. Billahi lazi hawaye ne ki take rama.
Yeah. Hoje então não quero problema.
Olé.
Aka, aka, yaka. Aka, aka, yaka. Aka, aka, yaka. Aka, aka, yaka. Aka, yaka, aka, yaka. Tumba mama.
Ina miki magana ba za ki saurare ni ba. Me kike? Ba kya jina ne? Je ki ɗauko miki ne da shi inda yake. Gobe idan wani ya miki magana, kada ki yadda ki mai wulaƙanci. Go. Baba, mu je kawai.
Matsalar ƙauna gane.
Matsalar ƙauna.
Umma, wai har yanzu Fatima bata dawo ba? Na ga ta daɗe ne, har yanzu bata dawo ba.
Yanzu kai Adnan, kana ɗan musulmi, ka zo gurin nan ko sallama babu ka shigo. To na aike ta ta je ta koyo sallama.
Ya haƙuri Umma, na san na yi kuskure. Na san na yi kuskure, amma Umma, na faɗa miki duk sanda za a aiki Fatima a dinga neman wani yaro ana aika. Ko kuma a dinga bari in na dawo sai ni a dinga aika na ko ina ne sai in je da kana. Kin gani ta tafi shiru shiru, har yanzu bata dawo ba. Kin gani ba mamaki wani ya ma fitare ta a waje ne yanzu. Yawa Umma, za ta fita sa niqab?
Ban sani ba. Ka jira in ta dawo sai ka gani ko ta sa ko bata sa ba. Kuma bari in gaya maka, aike yanzu na fara aikenta, baka isa in daina aikenta ba.
Hello, Alhaji Bakari. Eh, insha Allah sati mai zuwa kayan za su zo. To insha Allah da sun iso dai zan sa a kira ka, sai ka zo sai a san abin da za a yi. Eh, insha Allah ba matsala, eh, da sun shigo zan kira ka. Nagode, nagode Alhaji Bakari, nagode ƙwarai. Ah, Adana, ya na garan ka ɓaci haka?
Wai na shiga ciki ne wurin Umma saboda tana aiken Fatima. Kuma kaga Fatima yarinya ce, in ta aike ta sai ta dinga daɗewa a waje, ta je tana tsayawa da samari. Dan na ce duk inda za a aike ta a dinga bari in ba a samu yaro ba ni a kira na aike ni, shine kurin tarfe inda musifa take ta mun fa.
Kai Adnan, ka kwantar da hankalinka. Wannan yarinya fa taka ce. Ka fa sani an riga an maka baiko da ita. Ka tuna an maka baiko da ita, to me ya rage kuma? Hmm? Me abin damuwarka a ciki? An maka baiko, yarinya ta zama taka. Kwantar da hankalinka da Allah, haba. Eh, ita kuma zan je in same ta daga ita har hajiyar.
To shikenan.
Zan san a matakin da zan ɗauka a kansu.
Nagode.
Yawwa.
Bari in shiga ciki.
To shikenan.
Alex.
Ina sauraron ka.
Dama akwai magana na so na ma tun jiya. Ya kake ganin jarabawa nan da za mu fara shi?
Kai kana tunanin wannan jarabawan kenan?
Ya ma baka da nake.
Of course. Maganan jarabawa ba shi ba ne a gabana.
Magana yadda zan ci ma yarinya na mutunci shine damuwa na.
Wace yarinya ke?
Baka san kowace yarinya ba ne?
A sai ka faɗa.
Bulica mana, da wata yarinya da nake so in ci mata mutunci ne irin Bulica a makarantar nan.
Bulica. To amma kuma ina ganin trap ɗin da kake tunanin ka sata a ciki, kamar akwai wani dai halaka da yake da shi da ita.
Kai Sani, ka bar ni kawai. Ni fa tsohon kwano ne mai lamba.
Na yadda da haka.
Yawwa.
Amma dai lecturer nan a cikin lecturerin makarantar nan gaskiya ina ga yana da cikin lecturer da suna da wahalan ka tankwara su.
Ni da ma ba wannan maganan ka kawo mun ba da ka fi burge na, kana faɗa min abin da ya fi komai sauƙi kenan. Saboda haka kawai.
Ba wani abu da zan ce, Allah dai ya kai mu lokacin kuma Allah ya nuna mana.
Akwai magana? Ba magana? Ki ɗauka sauran ki sha.
Matsalar ƙauna gane.
Assalamu alaikum. Aunty Fatima, ki zo ki ji yaya Adnan.
Ke je ki faɗa masa cewa aiki take yi, aiki na saka koko.
Amma kin ƙi yarda in taya ki wannan aikin, tuntuni ke kaɗai kike ta yi.
Ni wallahi so nake din na yi sauri na gama, hayaƙi duk ya isa.
Umma, wai ya ce ki haƙuri, baƙi yayi, wai tana so ya gaishe da su.
To, to, je ki.
Za ta zo, tana zuwa. Kin ga, wuce ki tafi. Wannan bawan Allah in ba zuwa kika ba zai bani in sha ruwa ba. Wuce ki tafi ki bani. Maza maza.
Ah, ta yi sanyi ko. Ta yi sanyi sosai abokina. Me ya faru? Me ya faru?
Ba komai. Me yasa kake ɓoyewa? Idan na ni ban ganka ba, ai Allah ya ganka. Don haka ka daina ɓoyewa.
Kaka, yarinyar nan fa tana son ka. Tana son kuma kuna tare da su da ku zauna.
Kai, Fatima ce fa. Fatima ce fa wacce zan aura fa. Da Allah da ke ƙyale ni har cajin ma ya cike ni wallahi tallahi.
To yaga, kawai kai mata barazana.
Oh, da Allah kaga, da Allah ya isa. Naji ya isa da Allah. Kana ta magana kai gaba kai baya tun ɗazun kai kaɗai. Haba.
Ka gane, ka same ta kawai kai mata barazana.
Naji, na ji.
Wannan fa daga ina kika samu wannan?
Ba ni ba ne.
Wannan ƙarya kike yi. Excuse me, sir. Ga abin da na samu daga.
Wallahi ba ni ba ne sa. Ran kuɗin sa.
Kai ta ofis ta rubuta statement.
Sa wallahi kwaran kwatsa ba ni ba ne.
Oya, follow me.
Alex, wai dogon hutu ne kake yi haka baka zuwa makaranta?
Wani ba komai.
To shikenan. Janet za ta zo. Idan ta zo, ka buɗe drawer ɗin nan, ka ɗauki kuɗin da zai ishe ka, sai ku je kai mata siyayya. Ka sani idan kai za ta zo.
Gaskiya Daddy, ba inda zan iya zuwa. Ni ba na jin fita, ba zan iya zuwa ko ina ba.
Shikenan. Idan ta zo in kuka gama zancen, sai ka bata kuɗi ta siya abin da take so. Ni zan shirya tafi wajen aiki. Good, my boy.
Safe journey.
Thank you.
Kwana biyu mun riƙa da ganin guri sa.
Haba Sani, me yasa kake takura ma yarinyar nan, kake damuwa akan ta ne?
Me kake nufi? Ban gane ba.
Gaskiya ba na son ka ci gaba da takura ma yarinyar nan. So nake ka fita a cikin harkanta.
Kar ka mance Alex. A cikin abu 10, kashi 10 da muka shirya mata, kashi ɗaya ma ba mu yi shi ba. A yanzu ya za ka yi saurin saduda haka? Haba Alex, kar ka ba da mu.
Kaga, kawai abin da na faɗan ma shi nake so ka bi. Ka fita daga cikin harkan yarinyar nan. Ba na so ka dinga shiga harkanta.
Abokiyar rayuwata, ke nake marari.
Allah, dama wajenka nake so na je.
To ina jin ka, sauri nake yi.
Sa dama akan abin da ya faru da Fatima ne. Gaskiya ba laifinta ba ne. Laifina ne. A taimaka a barta ta dawo makaranta ta ci gaba da karatunta. Ni ne na ja mata dukkan abin da ya faru da ita, ni ne.
To, this is a serious issue. Maganar ka na buƙatar Salih, ka biyo ni office.
Umma, dama ƙawata Aisha ce za ta zo.
Shi ne nake son ki tambayar ma Adnan. Idan ta zo zan bi ta mu je gidansu in gani.
Allah wadare. Ke ko kin ji kunya. Ni zan ma tambaye miki Adnan, wai wani in tambaye miki shi. Auren ki yayi? Da har za ta tun ma bai aure ki ba har ya fara juya ki. Wani in tambaye shi wai dalilin me? Ke ko kin ji kunya wallahi. To ba za a tambaye miki shi ba. Idan kin fita ya kashe ki, in renin wayo.
Fati, ke damun ki na kina ɓacin rai?
Amma ƙawata ce za ta zo. Shine na cewa Umma ta faɗa wa Adnan. Saboda in ta zo zan bi ta in je in ga gidansu.
Fati, na son ki share hawayenki. Babu wanda zai hana ki zuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ƙawata, kina lafiya? Ya kike? Ina wuni Hajiya? Na gajiya. Sannu.
To, bari in bar ku.
Ƙawata, ya magana tafiya?
Zan je mana.
Amma kin san me? Tare da Allah suke. Ya ne, da matsala ne?
Kin san dama. Kin zo ne ki ci min mutunci. Kin san tare da Alex za ki tafi, za ki zo ki ce in tafi.
Haba ƙawana, ai wannan ba wani abu ne. Wallahi ni ma tausayin shi na ji, shi yasa kika ga wai har na taho da shi.
Shikenan. Zan je. Amma ina so in tabbatar miki da duk abin da ya mun na jin haushi ke zan tsana.
Kar ki damu ƙawata, insha Allah ba komai, babu abin da zai faru, kin ji?
Ki zamto tare da ni, kauce wa matsalar ƙauna.
Amma ka biyo ni har gida ne ka ci min mutunci?
A'a, ko kaɗan ba abin da ya kawo ni ba kenan. Kawai na zo ne don na baki haƙuri dangane da abin da ya faru. Gaskiya ba a san raina ba ne.
Barin faɗa maka, ba zan taɓa yafe maka ba akan abin da ka yi min.
Gaskiya ne, duk abin da kika faɗa min na cancanci haka. Amma dole ne na ci gaba da baki haƙuri har zuciyarki ta sanyi.
Bari kuma in sake faɗa maka. Kada ka yi tunanin duk irin cin mutuncin da ka min da wulaƙanta daɗin da ka min ina shigowa da shi gida ne a cikin zuciyana. A duk lokacin da ka min, a lokacin nake watsar da shi.
That's very good. Haka nake so. I hope za ki je makaranta gobe.
Alex, kai ne mutum na farko da ka taɓa min cin mutunci da cin fuska a rayuwata wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Ke nake marari, ki zamto tare da ni.
Please forgive me and forget what has happened.
Aisha, idan har ke kafanki bai gaji da tsayuwa ba, ni nawa ya gaji don kin ga tafiya.
Abokiyar rayuwata, matsalar ƙauna, matsalar ƙauna.
Aisha. Ki haƙuri, na san ni na jawo miki. Ina su Umma fa?
Yanzu ta fita ta je ta yi sallah.
To ga wannan, idan ta dawo sai ku yi amfani da shi ko? Kin sha magani kuwa? Ki haƙuri tun da an ce za a sallame ki.
Haka Allah ya so. Allah ya yarda ba
Insha Allah. Zan je. Bari in duba shi.
Na san halin Fati, na san Fati ba za ta aikata ba. Saboda na san halin Adnan, Fati ba za ta aikata wannan abun ba.
Waja to naji. Wa ya jawo shi gidan? Ba ita ba ta jawo shi ba? Albarkacin wa ya zo? Wa ya biyo? Domin saboda ita ya zo gidan. Ko ba da ita ya zo ba? Ke Fati, ke Fatima. Billahi lazi idan na rasa ɗan uwana akan wannan. Ke.
Alaisu, kar ka faɗi haka. Mu dai bi abin nan a hankali. Ba wanda ya isa ya hana ƙaddaran Allah aukuwa. Allah ya tsara haka zai faru. Mu dai mai fatan Allah ya bashi lafiya. In a sanadiyyan haka Allah ya karɓi rayuwarsa, Allah ya ji kansa. Ba komi.
Kama riƙe domin san ki ya shiga raina.
Wallahi ƙawata, kunyan ki nake ji har ba na son na ga na haɗa ido da ke.
Allah sarki, wannan ba komai ba ne, ki daina damu. Yanzu ne lokaci yayi wanda zan kula da Anas. Ko da yake ba musulmi ba. Domin na tabbatar da in ban da shi, da yanzu na shiga wani hali. Ina ga dama na zama gurguwa. Kuma baicin wannan har jali ya ba mahaifina.
Da gaskiya an gode, Allah ya saka mai da alkhairi. Amma kuwa ni da Anas ai ko haɗa hanya ba na fatan haka ya sake yi da ni da shi.
Allah sarki. Ba komai, ni dai gaskiya ba abin da zan ce da shi, sai dai ni kuma in ce mai Allah ya saka mai da alheri. Abin da wallahi ba zan taɓa mantawa da shi.
Gaskiya ne. Shikenan, bari in shiga lectures.
Okay to. Anas.
Ki sa abin da nake so yanzu?
A'a, sai ka faɗa.
Lambar kawai ki nake so ki bani.
Wace ƙawanta?
Fatima na. Wasu na ce Bilica.
Alas kenan. Tunda na ga ka matsu da Fatima nan, kawo na sa maka lambanta. Ina wayar taka?
Zan sa na manta inda na ajiye waya.
Alas alas kenan, wannan fatin ana ji da ita. Insha Allah za ka same ta.
Na gode.
Ni ma na gode.
Zan kira ta. Yanda muka yi zaki dai.
Ba matsala insha Allah. Na gode.
Shikenan. Ki je class, bari mu dan je.
Okay, bye bye. Makarantar nan dai ya zama abin duniya wallahi. Gaba ɗaya bakin nan da suka zo duk yanayin ya canza. Duk wani iri ne.
Ni ko ba shi ba ne ya fi damuna, kamar irin yanayin
Yau Aisha.
Na?
Ya dai? Abdul.
Ya aka yi? Daga ina kake?
Lafiya lau. Wai dan Allah me ya faru ne da number da kika bani? Ko dai wrong number kika bani ne? Ina ta trying yaki ya shiga.
Wani irin wrong number? Number da na baka daidai ne mana. Alas.
To amma fa kinga shi nake ta tafiya ina ta ringing, ina ta trying yaki ya ringing. Bari ma ki ji. A? Kinga kuma ya fara ringing. Hello? Hello?
Hello?
Hello? Hello?
Ina jin ki. No, ina makaranta, bari ina dawo zan kira ki. Ciao.
Aisha.
Na?
Ban san abin da ke faruwa. Ta ɗaga wayan kuma ta katse.
Allah Aisha. Ina son zan yi magana da
Ina jin ki.
Bari na je.
Shikenan Alex.
Abdullahi, Allah ina haƙuri ba minti.
Ok, ba damuwa. Aisha, in kun gama ina.
Aisha, me yasa kika ɗauki namba na kika ba Alex? Kina ganin kin mun adalci kenan? To bari ki ji in gaya miki. Wallahi akan wannan abu zan iya rabuwa da ke har duniya ta naɗe. Gaskiya ban ji daɗin abin da kika mun ba.
Kamar yaya? Din na bashi lambar ki menene a ciki? Din na bashi lambar wayan ki sai me menene a ciki? Me yasa kike haka? Ki rabu da ni mana, in ki rabu da ni sai me? Nace sai me?
Okay, sai me kika ce?
Eh.
Sai me kika ce?
Din yafi min ki har abada. Kin daɗe. Haba, wannan wani irin abu ne? Ki je mana.
Kai ceto, kai ceto, kai ceto na.
Kiyo agaji ki zo ki ceto na, domin zuciya da raina na ƙuna. Ke ce wacce rai ke so tun farko, ya ki taho idanuwa kar su yi ƙwalla.
Kayo agaji ka zo kai ceto na, domin zuciya da raina na ƙuna. Kai ne wanda rai yake so tun farko, ya ka taho idanuwa kar su yi kwalla.
Ƙaunata da amana duka na tattaro, ni a gare ki zani miƙo na yunƙuro. Ni roƙo gare ki so kar da ki ban aro, kan soyayya ni ba na yin aro. Ina hango ki ko a cikin taro, zani taho gare ki ko in tunkaro. Ƙauna zo ki bani karki min ƙwauro, kar da ki sa idanuwa na sai ƙwalla.
Gwarzo sahibi na mai kyan kwalliya, ni kai zana baiwa duk sirrin zuciya. Banda kamar ka dukkanin faɗin duniya, ya ka taho gare ni dan kar in sha wuya. Dan na zo gare ka bana jin kunya, domin kai na baiwa sirrin soyayya. Kan ƙauna ka so ni kar kai jayayya, kar da ka sa idanuwa na sai kwalla.
Ya Allah Ubangiji na nai roƙo, na miƙo masaki na har ƙoƙo, dan albarkar masoyin da ka aiko, Rabbi ka sanya na zamto mai ƙarko. Kan soyayya ni na shiga tarko, tarkon so da ƙaunar ya mai ƙarko. Na ɗaga hannuwa ina neman taimako, na yi roƙo gurin sarki na Allah.
Kan ƙaunata da kai na shiga damuwa, ni kuka a zuciyata da idanuwa. Na faɗa a rijiyar ƙaunar ɗan uwa, kai yau safari kai yau ceton rayuwa. Na shiga hali na kunci na rayuwa, in ka ceto da ba sauran damuwa. Kai yau agaji ka ceto ni ɗan uwa, kar da ka sa idanuwa na sai kwalla.
Ke kin san ni da ke mun so juna, ni na tabbatar da kin nuna ƙauna. Ƙaunar ta bi jijiya har da ƙashina, ta bi jinin jiki wayo ni kaina. Abban kishi ne ya zo ya hana, ya ce ni da ke kar da mu so juna. Alkawarin da ya yi ai shi ne ya hana, ya sanya idanuwa na yin ƙwalla.
Wayo sahibi
Na ba ta miki lokaci ko? Lokacin da kika kira ni ina wani uzuri ne.
Ba wani abu ba ne ya sa ka ga ina neman ka. Dama game da soyayyarka da Fatima. Kaga yanzu an riga an gama magana da cewa Fatima ɗan uwanta za a aura mata. Shine na ga ya cancanci in mai da gurbinta saboda abin da kamun ba zan taɓa mantawa da shi.
Aisha, gaskiya ki haƙuri. Ba za ki samu wata gurbi a cikin zuciyata ba. Ba zan iya soyayya da ke ba.
Ko me yasa?
Saboda ba na son cutar da rayuwarki. Kawai ina so ki yi haƙuri. Ba na so ki tsananta bincike a kai. Aisha, na riga na dawwama da soyayya da Fatima. Ba na ƙaunar kuma kowace ƴa mace in ba Fatima ba. Na san kin yi min dukkan taimako. Amma hakikanin gaskiya ba zan iya soyayya da ke. Ki yi haƙuri kawai, ba na son cutar da zuciyarki.
Haƙuri akan soyayya? Wannan wace iriyar kalma ce?
Aisha.
Na'am.
Na tafi. Sai wani lokaci.
Matsalar ƙauna gane a ciki na rasa zaɓe. Yaya kuke so na yi, ni dai duk kun ruɗa ne.
Ina jin ka. Ka faɗi dalilin da ya sa ka kira ni a waya. Alex, ka faɗi dalilin da ya sa ka kira a waya, in ba haka ba zan kashe wayana.
Na ji duk abin da yake faɗa a waya. Sai kin gaya mun da wa kike waya.
Na gaji, akan me za ka riƙa takura mu a cikin gidan? Wanne za ka me wannan rayuwar ne da wa ka kira waya?
Wallahi na rantse da Allah ya tage mun da
Ya za ka mutane haka? A'a, no. Za ka sare ta baka da mutunci ne?
Allah hajja ba inda ne ta faɗa mun da wa take waya, me dalilin da yasa take waya da wani.
Ai ba ta zama matarka ba, sai ka bari sai ta zama matarka.
Matsalar ƙauna.
Fati, shiru. Zan baki kuɗi ki sayi wata waya.
Ni ban ganta ba.
Shi ke matsoraciya ce.
Gaskiya ka daina min irin wannan abin da kama. Idan har ba za ka iya yi min sallama ba, to ka daina zuwa min da irin wannan rayuwar. Kawai in ba za ka min sallama ba ka bar shi.
Sallama? Gaskiya ba za ki taɓa samun abin da kike so ba. Dan ni ba zan iya miki sallama ba. Kawai sai dai mu rabu.
To lallai kam sai dai ka daina zuwa inda nake. Tunda ba za ka iya sallama ba.
To shikenan. Duk sanda kika canza ra'ayinki ma haɗu.
Ai ba canja ra'ayina ba ne wannan. Ko addini na ne ya halatta mu haka.
Me ya faru na ga mutumiyar ta fita tana fushi?
Aisha, wai me yasa kawar ki ɗinnan ta fiye taurin kai ne?
Duk abin da ta yi maka kai ke jin ya tare na ka.
Idan dai akan abubuwan da suke faruwa ne, ni ba ta rena ni ba. Dan ta tsaya akan gaskiyanta ne, kuma ni ma akan gaskiya na nake. Kuma ta wani hanyar burge ni take yi, domin ta riƙe addininta sosai.
Ok, to yanzu ya kake so a yi?
Ni kam dole ne na bi ta domin samun kwanciyar hankali na.
Ok.
Za mu iya mu tafi rage miki hanya? Shikenan.
Alex. Alex.
Na'am, Daddy.
Me yake damun ka ne ina ta kiran ka baka ji?
Ba abin da yake damuna, Daddy.
Ƙarya yake, akwai abin da yake damun shi.
Mami, bana jin daɗin jikina ne.
Me yasa ba ga likita ba?
Ko da na ga likita, ba shi da wani abin da zai iya mu.
Haba Alex, mu ba iyayenka ba ne? Ka gaya mu abin da yake damun ka mana. Confide in us.
Mommy, kin san makaranta akwai mutane daban-daban.
Ban gane ba, France ya haɗu da mutane da kamar wani mashayi ko ɓarawo ko kuma mai bibiya 'yan mata?
Daddy, ba wannan nake nufi ba. Ka san akwai mutane masu addinai daban-daban. Ka kamar musulmai, idan za ka je inda suke sai ka yi musu sallama. Kuma ni ina ganin idan ne hakan ba laifi ba ne.
Alex. Alex, baka ji huɗu da ne maka ba kenan. Na ja kunnen ka cewa kaka kusance su ko ka mu'amala da su. Karatu ka je yi, shi kawai za ka sa a gaba. To bari sake jaddada maka. Duk lokacin da kai mu'amala da su har ka shiga cikinsu, I'm sorry. Ka shiga zan yi.
Matsalar ƙauna. Ni ban ganta ba.
Assalamu alaikum.
Matsalar ƙauna ban ganta ba. Tunda na yi gamo da ke raina.
Na san yanzu zaki daina fushi da ni ko? Tunda kin ce in riƙa miki sallama kuma gashi na yi miki. Ai sai ki saki fuskanki.
A duk lokacin da na zura ido na kalli wannan abin da ke wuyanka, baƙin ciki da takaici kama ni yake yi.
Me kike nufi ne? Kina so ki dinga juya ni kamar wani yaro ne? Kin ce in riƙa miki sallama. Ba ta cikin aƙidanmu. Na yi miki domin in faranta ranki. Yanzu kuma kin zo kin faɗa min ba kya so in dinga sa sarƙan nan. To bari in faɗa miki, abin da yake so ba za ki same shi ba.
Shikenan, tunda ba zan samu ba.
Fatima. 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 Haba Fatima. Yanzu akan abin nan na wuya na shi yasa kike so ki tafi ki bar ni?
Eh.
Ba. Ke ce kike sani nishaɗi, ba zan ya da ke ba.
Wato Fatima, abin da yasa na kira ki shine don ƙara jinjina ki, domin mun yi magana da ke har yanzu na ji ki shiru. Yau dai auren nan naku ɗan kwanaki ƙalilan ne suka rage.
Haka ne.
Kuma kwanakin baya na ce ki rubuto min list ɗin irin abubuwan da za a saya na auren nan, har yanzu na ji ki shiru. To wannan zai zamo zamana da ke na ƙarshe. Duk halin da ke ciki, ki tabbatar kin rubuto min list ɗin abubuwan da ake da buƙata na wannan aure ta ɓangaren ki. Kin ji na gaya miki.
Fatima, Allah ya miki albarka, kin ji ko? Wannan aure naku, Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Matsalar ƙauna. Ni ban ganta ba.
Kake sani nishaɗi, ba zan da kai ba. Ai dama fahimtar juna shige da wuya. In kun gane halin juna, to sai dariya. Sannan da adalci kan so da kuma gaskiya.
Hello? Hanet, ka yi haƙuri kar ka zo, saboda zuwanka zai iya jawo min matsala. Amma na ma ji sauƙi, kama kaina ne yake min ciwo. No, kar ka damu. Zan shigo makarantar gobe insha Allah.
Komai za ki ji daga bakina, kama riƙe. Domin san ki ya shiga raina, ya sarƙaƙe. Na zama kamar wani dolo da kin mallake. Komai nawa baya moruwa idan ba ke.
Assalamu alaikum. Kafin ce komai, ina da buƙatun wani alfarma wajen ki.
Ina jin ka.
So ne ke ku shirya da ƙawarki Aisha.
Alex na. Na saka kayan mun abubuwa da dama ba don kana so ba. So don haka ina son na tabbatar maka da yau zan shirya da Aisha insha Allah.
Allah ko? Gaskiya na yi farin ciki. Na gode. Sai kuma wani tambaya da nake so na yi miki.
Kuma?
Menene matsayina a wajenki?
Matsayinka? Matsayinka shine kai babban abokina ne wanda nake mutunci da kai a makarantar nan.
Har na samu wannan darajar a wajenki? Na gode.
Kai ne kake sani nishaɗi, ba zan da kai ba. Ai dama Wanda ya samu hakan rai, sam ba zai ɓaci ba.
Fatima, ina son ƙara fuskantar abubuwa a cikin addinin Musulunci.
Littafin Manzon Allah kuma shine cikakken shaidar da duk duniya babu kamanta, domin kalman Allah ne.
Kina nufin waɗannan maganganun da kika faɗa min suna da ƙarkon da ba zan yi musu a kansu ba?
Kwarai kuwa, tana da ƙarƙon da tun da aka halicci duniya har izuwa ƙarshenta ba za a samu mai ƙarƙonta ba.
Ta yaya aka yi kika san abin da zai faru a ƙarshen duniya?
Na san haka ne ta littafi mai tsarki, littafi mai cikakkiyar daraja. Alex, Ƙur'ani littafi ne da babu kamarsa. Littafi ne wanda duk wanda ya riƙe shi ya tsira daga azabar Allah. Alex, ina fatan ka gamsu. Sai me kuma kake son ji daga gare ni?
Ina so ki min bayani akan Prophet Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah ne. An aiko shi domin ya cika kyawawan halaye. Ubangiji mai girma ya yi kyakkyawan yabo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun kafin ya halicce shi. Yana da afuwa, yana da kyauta, kuma yana da rangwame fiye da kowa a duniya. Sallallahu alaihi wasallam.
Fatima, na ji kuma na gamsu da duk bayanan da kika yi min. Ina so in tabbatar miki da cewa zan ansa Musulunci nan ba da jimawa ba. Da gaske nake.
DJ E Nice, Akon, A Star Is Born, the mixtape, some unreleased shit, featuring Tupac.
Fatima.
Come on.
Muddin kika tafi kika bar ni, ina so in tabbatar miki da cewa zan dawwama a cikin addinin da kika sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Alex, dama ba dan Allah za ka shiga Musulunci ba. To ina so in sanar maka da wani. Duk abin da mutum zai yi ya kamata ya yi sabida Allah. Kana so ka ce min dama ba dan Allah za ka musulunta ba? Alex, ina son ka sani abin da ya hijabi tsakanina da kai shine addininka. Amma in har za ka musulunta ka dawo addinina, ina mai tabbatar maka da zan iya aurenka.
Da gaske kike yi?
Abokiyar rayuwa ta ke nake marari, ki zamto tare da ni in kauce wa matsalar
Yaya, ga mutumin naka fa. Dama yanzu na gama da ita a makaranta, tana ta neman ka. Shin na ce to na san kana nan, na ce na ɗauko ta na zo da ita.
Amma da na ganki har na ji daɗi. Sana mana.
So sannan kuma dama ina son nema gafaranta akan abin da muka miki a baya, Fatima. Ina ne gafara, gafar samu.
In dai ni ce, ka kwantar da hankalinka, ya wuce, don na manta da komai ma wallahi.
Amma kin san menene? Ya burge ni tunda har ya san ya miki laifi kuma ya baki haƙuri. Sai dai ke kika fi burge ni saboda ya miki laifi kuma kin yafe mai da sauri.
In dai ni ce, ka kwantar da hankalinka, don na riga na manta komai, ni na ma manta da shi. Gashi.
Me kika kawo min?
Ka buɗe ka gani.
Ya kawo min ko? Yau, da mota kika zo?
Ki zamto tare.
Ba da moto na zuwa, da ɗan taxi ne.
Matsalar ƙauna.
Shikenan. Ina so ki raka ni wani waje.